Duk wannan abin da ake makirci ake kawo mana na 'ya'yan jam'iyyar APC, na rantsa da girman Allah Kano akwai ruwa. Ni karamar hukumar da yau a shaya sha ne wanka a cikin shaya. Wannan masu cewa babu ruwa a Kano 'yan bakin ciki ne masu adawa da babana mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne.
Babu ruwa jihar Kano, duk rijiyar Kano ta kafe kaf saboda sun lallaba suna ta kaɓ.
Amma kana ji fa yanzu na ɗan da ya gaya maka cewa ruwa ya wadata ko ina, shi ma yau da shaya.
To billahi allazi la ilaha illa dan dubu rabon da iwan kai ba sati ɗaya yanzu gashin sa ma ina buƙatar aski, babu kuɗin aski, sai yanzu Bashir Sanata ya bai naira 5,000.
Ka san an ce ɗan gida baya fito da laifin cikin gida, amma matuƙar aka ce ba za a fito da matsalar da take faruwa a cikin gwamnatinmu ba, za a fito a wayi gari a ce yau abin da ba a so ya zo ya faru.
Akwai matsala ne?
Akwai matsala kindin makuwa.
Nan gaba ma ba jar hula ba, billahi allazi inna fusata, billahi allazi la ilaha illa huwa, gauta zan dora a kaina.
Wai ka fita ta akan me?
To ai abin da yasa ne ko daga jam'iyyar APC har jam'iyyar BD, kai gaba ɗaya jam'iyyun, na rantse da matsayin Annabi ya faɗa a azumin nan guda, mata na uku, ƴaƴa na, kai dole in yi kuka fa. Yar bari kamar ni ina celebrity a ce abin da zan ce ne mun wahala yanzu dan Allah APC wannan abin yayi, kun yi adalci a ce kamar ni sha girgirbau, a ce yadda aka san a duniya, a ce ina ci da ƙyar ina sha da ƙyar, kai wannan.
Amma kuma sai ka je ka ɗauko ƙarin aure.
To ya za a yar baɗi aure ba sunna ba ne.
To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a filinmu na ga wuri ga waina na wannan makon. Kamar kullum muna tare da
A Badamasi Usama Tsamiyar Karage za local government.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga.
Sai kuma
Dan kuda Kabo sarkin yaƙin deputy sana president kuma alhasaban alashi.
Na tsayen gan wuta.
Ambassador mu fita Sani Shehu Dumurmur Najeriya.
To kamar yadda muka saba, fage ne da muke tattaunawa domin baje haja akan abin da ya shafi siyasar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, inda akan yi tsokaci da kuma bayyana ra'ayoyi tsakanin mabambanta jam'iyyu kamar yadda kuke gani. To yau zan fara ne da ɗan dumurmur, kasancewar su ne masu gwamnati kuma ana magana cewa jikin siyasa mal'asar domin mutane suna ta ƙorafi cewa Kano babu ruwa. Za mu ji na a kwana shin akwai ruwan ne ko ya take ku ne masu.
To ai duk wannan abin da ake makirci ake kawo mana na 'ya'yan jam'iyyar APC, na rantsa da girman Allah Kano akwai ruwa. Ni karamar hukumar da yau a shaya sha ne wanka a cikin shaya. Wannan masu cewa babu ruwa a Kano 'yan bakin ciki ne masu adawa da babana mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne.
Sha aka yi fa ka jima ma baka yi wankan ba saboda rashin.
Wa arewa a jike nake ga naira. Ubangiji a cikin gwamnatin Abba Allah ya karo mana irin su Bashir Sanata. Bashir Sanata Allah ya ma kwamishina ga naira ga wanka, yau ina cikin farin ciki, Allah karo daɗi.
Yadda ka ce ganin sanata ya fi ganin kwamishina.
Wallahi ya fi, wallahi tallahi, wallahi ganin Bashir Sanata wallahi ya fi ganin kwamishina. Duk kwamishinonin Kano wallahi babu kamar Bashir Sanata, domin na lasa inda manzon Allah yake nan ne Madina.
Ɗan kuda Kabo, ana magana cewa rikici ya kunno a jam'iyyar ku, amma an ce wai an dakatar da shugaban jam'iyyar ku na ƙasa. To wani hali ake ciki?
Wallahi duk yan heliho ne suka ce sun dakatar da shugaban jam'iyya. Kuma wata magana ya je daga wasu yan 1,000 ɗinsa. Abin mamaki shine mutumin da yake neman SA ko na mahaukata ne, sai aka zo aka ba 5,000. Wai 5,000 ɗin da aka ba ita yake daga yake cewa sanata. Sanatan da yake faɗa ba sanatan kwali ne, ba fa sanata wanda ake tani wata sanatan ba ne.
Kai ma ai ce aka haka kai ta yau Zangina ɗan gada.
A honorable Zangina ɗan gada, Allah saka mu da alkhairi.
Yawwa.
Na musamman.
Ya shikenan.
Ina son ƙara Magana muke ta distinguished Senator Barau Jibrin Male dan waliyin Allah, mutumin da i wadatar da Kano ta Arewa, i taimaki Kano ta tsakiya, i taimaki Kano ta Kudu.
Ashe kai ma kai.
Saboda Kano ta tsakiya ba sanata, Kano ta Arewa ta Kudu muna tare da distinguished Kawu Sumaila, mutumin kirki ne, muna faɗa saboda mutumin kirki ne wannan mutum. Amma abin da nake so a sake sabon lala a gwamnatin jihar Kano, babu ruwa jihar Kano, duk rijiyar Kano ta kafe kaf saboda sun lallaba suna ta kaɓ.
Amma kana ji fa yanzu na ɗan da ya gaya maka cewa ruwa ya wadata ko ina, shi ma yau da shaya.
To billahi allazi la ilaha illa dan dubu rabon da iwan kai ba sati ɗaya yanzu gashin sa ma ina buƙatar aski, babu kuɗin aski, sai yanzu Bashir Sanata ya bai naira 5,000. Ina son ƙara gaya maka mu siyasa muke ta gaske, ba siyasa ta shirme ba. Ina son ƙara gaya gwamnatin jihar Kano ko ta nema mutane ruwa ko mu kai ta kotu, saboda mutanen Kano mu so muke da rayuwa da ruwa muka yi rayuwar mu. Sun kashe mutane, babu ruwa, abinci ya tsada, ruwa ya wahala.
An ce ba wai kuna jin haushin taliya ba ta zaɓe ne sa ku.
Ta su ƙauyen nasu gane taliya ba ta zaɓe yanzu, tunda taliya ba ta zaɓe yanzu duk ga fuskar sa ɗan dubu su injiniya duk amake, ga injiniya na kullun soɓo yake sha, abincin kirki babu, abin da ya kamata su taimaki mutane da ruwa sun ki. Gwamnatin awon igiya, gwamnatin kwatance, gwamnatin nuna da hannu, ai ba ta ke siyasa ba. Siyasa muke ta gaskiya, siyasar da aka san darajar mutane ake taimako. Ka tafi layin deputy sana president Barau Jibrin Malai.
Injiniya Hussaini Kabuga, ana zancen kuke da gwamnati a jiha wai, amma har yanzu kamar yan APC sun ce su ne ma suke taimaka muku, wai kuna ji a jikin ku.
Ni babu wani ɗan jam'iyyar APC da ya taɓa taimaka min a rayuwarsa. Duk wanda ya gani ya san cewar ina da aikin yi na, ina da abubuwan da nake yi. Amma abin da nake so na haska maka, ka san an ce Ɗan gida baya fito da laifin cikin gida, amma matuƙar aka ce ba za a fito da matsalar da take faruwa a cikin gwamnatinmu ba, za a fito a wayi gari a ce yau abin da ba a so ya zo ya faru.
Akwai matsala ne?
Akwai matsala kindin makuwa. Mai girma gwamna, ina so na nuna maka wani abubuwa da yake faruwa. Akwai wani ofis da yake hannunka mai sanda, a gaggauta kawo canji akan wannan ofis din. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yan jam'iyya ba sa jin daɗin wannan ofis din kwata-kwata. Mun je mun rubuta proposal, an hana mu kuɗin nan. Ni lokacin ma da ina tosaya wa kaina wahala muke sha, kuɗin da muka rubuta a cikin wannan takarda alhaji ya ƙare a cikin zuba man kuɗin babur. Amma abin da ya bani mamaki, wata baiwar Allah na gani tana fama da cutar ulsa. A lokacin da ta je wannan ofis ɗin, mai girma gwamna, haka ta ɗauko da madara da wani kanzo da take jikawa a ruwa take ci. Duk bayan minti 30 matan nan sai ta jika wannan abu ta ci. Tun ƙarfe 7 ta je wannan ofis, amma har zuwa ƙarfe 1 na dare an ƙi a ga wannan mata. A gaban mu aka fito ake ce mata ta haƙuri sai gobe. Mu ko kallon mu ma ba mu samu an yi ba.
Wai a gwamnatin taku ta masu aƙida ake wannan?
Ba maganar aƙida ba, abinda muka ɗauko muka rubuta kwata-kwata naira 1,500,000 ne. To tun da hula ta kasa, za mu koma gurin ɗan kwali. Ina mai girma mai daraja, ina Hajiya Habiba Garkuwa, ki fito ki tare gwamna bala'in da yake tunkaro shi. Jam'iyyar APC fa ta kwanto kuraye suna taɓa gwamnatin Abba, an kasa biya mana kuɗin proposal da za mu fito mu ci gaba da kare mutuncin gwamna. Abinda nake so na gaya miki Hajiya Garkuwa, ke kaɗai ce a cikin mata, ta biyunki ita ce Shafa'atu London B. Ba mu taɓa ganin macen da ta fito da dukiyarta. Bari na baka tarihi, a lokacin da mata suke ɓoye sarƙoƙinsu na gwal da na daham, suke ɓoyewa a ƙarƙashin fulo, mai girma injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yana neman masu taimaka masa. A wannan lokacin Shafa'atu London B ta ɗauko motar ta ƙira 2000 Camry 2007, ta fito ta ɗora ta a kasuwa ta sai da ita, ta riƙe ƙungiyarta domin ta fito ta dinga riƙe mutanenta, a fito a taimaki mai girma gwamna. Amma yau an wayi gari baiwar Allah nan a Adaidaita Sahu take yawo, su dan kuda suna kallon ta, suna nuna ta, suna mana dariya. Irin waɗannan abubuwan ba ma jin daɗin su. Kamata ya a ce da ta fito ta sai da motar ta ta kare mutuncin wannan gwamnati. Idan ba a bata lintsime miyar jib ba, a siyo mata irin motar da ta fito ta siyar. Mun ga A to ba irin ba a mata abin daɗi ne mu zo mu ganta tana yawo a cikin
Ta ce ne ba a yi mata ba. Gege yana kamar jar hula ka sako, ya abin yake?
Ai nan gaba ma ba jar hula ba. Billahi allazi inna fusata, billahi allazi la ilaha illa huwa, gauta zan dora a kaina.
Wai ka fita akan me?
To ai abin da yasa ne ko daga jam'iyyar APC har jam'iyyar PD, kai gaba ɗaya jam'iyyun, na rantse da matsayin Annabi ya faɗa a azumin nan guda mata na uku, ƴaƴana, kai dole in yi kuka fa. Na rantse da Allah ku muta wallahi wa yar faɗi gaba ɗaya ƴan siyasan nan.
Amma tsakani da Allah, ci aka yi fa aure ka ƙara cikin azumi.
To na ga da aure yar faɗi, Allah ya ce farki ma ɗabala ko minan nisa'i, bai fada da ɗaya ba, ya fada da guda biyu. To ni kuma zan yi sunna ba.
Amma a wannan yanayin da ake ciki ana fama da me za a ci, ina kai ina ƙara.
Yanzu yar faɗi kamar ni ina celebrity, a ce abin da zan ce ne mun wahala. Yanzu dan Allah APC wannan abun yayi, kun yi adalci a ce kamar ni sha girgirbau, a ce yadda aka san a duniya, a ce ina ci da kyar, ina sha da kyar, kai wannan.
Amma kuma sai ka je ka ɗauko ƙarin aure.
To ya za a yar baɗi aure ba sunna bane? Ni da na rasa yanzu wani ina nan ina ba hasada nake masa ba, a yar yake, amma sun me ba sai masa.
An ce bai motsa
Kuma ni da nake wa Annabi salati, ga hidan guda kabarin nan ya je umara ya ga kabarin manzon Allah. Ni yanzu kuma ku kai ni umara ba ku bani abinci ba.
Ai ce aka yi shi, amma ai bai je bila ba, kai kuma ka je bila.
Idan banda muna da godiya Allah, yan APC, mutanen APC su yan kayan gwari suna kuka, mu ma yan to wannan wani irin mulki ake haka? Ya kamata gaskiya Barau Jibrin Maliya kai kaɗai ne a APC, magana ta gaskiya. Yan APC in kun gaza ku gaya mana kun gaza, idan kuma za ku yi da mu ku gaya mana za ku yi da mu. Magana ta gaskiya, in samu mutum ɗaya a APC irin Barau wanda zai riƙe ni, in dai ba haka ba wallahi sun matallahi kun san ni ko dan mazari ba zai gaya rawa ba.
An ce fa kuna ji a jikin ku ya hamma a walwago ya so mace cinikin ka za ka tsallaka PDP.
A fa bala'i, muna cikin bala'i irin na siyasa, dan abin da abokina injiniya Hussaini Kabir ya faɗa haka ne. Mun je mun kai kuka government house, an tura mana office, mun je office din an mana korar kaji, an mana korar kifaye, an mana as as as. Hajiya Habiba Garkuwa, garkuwa uwan marayu, Hajiya Habiba, ki taimaka ki tare mai girma gona wannan bala'in da musiban nan da ya tunkaro mu.
Amma ji fa nake kai an gama, domin an ganka a bidiyo gwamna ya ce a kawo ka.
A wannan comedy ne.
A kamar ya
Ai comedy ne, ai comedy ne, ai so tara ana irin wannan abin. Ai mai girma gwamna babana ne, idan so ake a taimake ni haka kamar da haka dan kuda haka za a ce tawo mu je a yan mun kaya. Gwamnati Aisha kundumci ke kuje kawai wanka ake a ciki a fito. Mai girma gwamna ɗanka ina tunasar da kai ran ina cikin wani yanayi kwana biyu wallahi.
Yanzu kai ba a ganka ba da gaske.
Na rantse da Allah da ya Annabi Muhammad, a gwamnatin Kano ba abin da ake da ni, amma har gobe ina faɗa gwamna ubana ne.
An ce fa hawan ka a gani fa a doki fa kai hawa ran sallah.
Ƙuguna ma ya zame. Allah ya saka wa Malam Ashir Mandawar da alheri. Allah ya saka ɗan kuda alheri. Shi biya kuɗa ga yaron ƙugu, wallahi tallahi.
Ai da ma gwamnati faɗi ne da ita, kai ba Kano ta tsakiya an sallame ka ba.
Eh, kayan abinci ne fa. A bani jari mana. Haba ugarin girman Allah. Wallahi fa kawai da ina salati ne, amma wallahi kwana ina cikin musiba ni ma a dake nake, wallahi tallahi.
Wai ɗan kuda kabo, magana ake ta cewa zuwan nan da kai Saudiya akwai wasu abubuwa ɓoye da baka fito da su.
To kai wannan abubuwa ne.
Kafin a fasa kwai.
Eh, ka fasa shi.
Tsakaninka da Allah ka fito ga jama'a gaskiya.
Duk duniya kowa ya ga ne dawafi, kuma na ziyarci Muhammadu Rasulullah, kuma na samu mata.
Mamaki ne a ce mutum waya je Saudiya bai ga ɗakin Ka'aba ba.
A to mun je mun gan shi. Ƙarshe ma ina gaya maka, ina ba addu'o'i muka wa mutane. Ina son ƙara gaya maka, bayan na je na Ka'aba, bayan na je na ziyarci Muhammadu Rasulullah, kuma Allah sai haɗa ni da Hajar ƴan mutanen Daura, kuma aure zan yi a Saudiya.
An ce uban ɗakin ka Rarara ya ce ba zai biya sadaki.
Wato Allah na tuba, Rarara Allah komai shi zai har gida zai bayar. Tun da aka rangada mu da ƙasa, aka yi kace-kace da mu, aka yi mana dukan kawo a kotun ƙarshe, mutanen da suka daina ɗaga wayar mutane. Ƙarshe a Zamfara aka rufe ni, babu wani ɗan APC da ya ɗaga waya ice ɗan kuda Allah ya kiyaye, kowa ta kansa yake yi. Sai ga suna tafiya neman SLA gidan deputy sana president. Muka ce Barau kakka ba su wayannan mutanen, ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar ra'ayin mu. Saboda haka Barau idage i ɗauka yana ba, saboda shi ba ruwansa dama da duk da maƙiyinsa da masoyinsa da washi, abin da ya ɗauka siyasa ake. Amma abin da nake so, yan jam'iyyar APC, idan ba ku taimaki wanda suke cikin ta ba, na rantse da girman Allah a jira mu 2027. In suka yi wasa a 2027, idan ne Barau, na rantse da Allah mai Al Mustafa zan ɗauko, saboda dama mai kishi ne, mai taimakon Najeriya ne, mai ƙaunar Najeriya ne.
Da gaske ne dai ɗan kuda sai da 'yanci.
Babu wani yanci. Ina son ƙara gaya maka ƙarshe ga abin kunya fa a Saudiya. Ina son ƙara gaya maka a Saudiya, wai yan Kwankwasiya a Saudiya sun fi yan APC Saudiya haɗin kai. Ina gaya maka akwai maji daɗin Saudiya, wato Alhaji Adamu Mangal, shine jagoran maji daɗin su dukkan su gaba ɗaya. Duk wani ɗan APC Maka, Madina, Riyadh, wallahi buya yake yi tunani kyauta uwa zaka bari. Ni a makan ma da aka ce in je ga APC, na ce ba za ni ba, an kyaje me za su bani?
Wai injiniya ka buga ana cikin wannan hali, ina gwamnatin nan ta ku ta dosa ne?
Mu dai mun gode wa Allah, mun fito mun faɗi gaskiya, abubuwan da muka tabbatar da cewar ya kamata a fito a yau mutane. Tunda ake a tarihin jihar Kano ba a taɓa gwamnatin da al'umma suka fito suka taimake ta irin gwamnatin mai girma injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. Wannan gwamnati, ina mai tabbatar maka da cewar har hatta aljanu sun taimaki wannan gwamnati. Akwai mutanen da ba a san abubuwan da suka fito suka yi ba, sun narka zuciyarsu. Idan ka ɗauko mai girma Hafiza Ayuba, ƙaramar hukumar Gwale, Hafiza Ayuba ciyaman, shugaban kamfanin Sarari, mutumin nan irin mulamulan kuɗaɗen da ya fito ya taimaka wa gwamnatin Abba, ko a cikin banonin da ya fito ya ƙaramar hukumar Gwale da ƙaramar hukumar Fagge Local Government, bai yarda an ɗauko hotunansa an zuba ba. Wannan mai girma Hafiza Ayuban, mai girma gwamna, lokaci yayi da zamu fito maka da mutanen da suka fito suka baka gudunmuwa, domin muna gani mutanen da basu fito sun taimaka wannan tsarin ba, yau ne ma ake a dinga fifita su akan wannan gwamnati. Mai girma gwamna, ina so na ƙara haska maka, wallahi wallahi a cikin wannan rintsin a daure a taimaka a dawo da Shafa'atu London bi motar ta. Magana ta gaskiya, a daidaita sahun da take hawa, wannan abun kunya ne a ce a cikin wannan gwamnati mai albarka baiwa Allah nan ta ɗaga motar ta ta siyar domin ta fito ta riƙe al'ummarta. Lokacin fa da aka fito ake harkar kashi nan, a lokacin da jam'iyyar APC ta zo ta kakaba mana bala'i da masifar da ba za mu iya jurewa ba, a lokacin da mata suka dinga ɓoye kayansu a ƙarƙashin fulo, a lokacin ta fito da motar ta ta siyar. Lokaci ne da dole mu fito mu faɗi gaskiya.
Da alama dai Hajiya Shafa ta ga injiniya. Shagirgir kafa a ce imanin ka ya rawa a siyasa.
A Sharfaɗi, Allah ya ƙara ma daraja kai ma. Wallahi sun matallahi Sharfaɗi, kafi mun wa'annan ƴan ƙananan ƴan siyasar namu. Dan gaskiya Sharfaɗi, ni ba kaza bane, abin da kai muni Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi Sharfaɗi, kai kanka kafi wa'annan ƴan APC namu sun buya. To idan ba za su iya ba, mutane ba suna cikin bala'i. Mu da su dan guda da su dan murmur da su injiniya fa, ba wai iyakan mu muke kuka ba. Mutane a Najeriya, shinkafa a fafata fa ta gagare mu. Mutane mai ake so a higa wannan masifa ba kai? Wallahi in ba haka ba, wallahi zan yi addu'a a busa ƙaho, saboda wannan masifa ta
Anya ku a'a.
Wallahi sai in yi addu'a har faɗa a busa ƙaho, saboda ba ni da mutunci.
Kai da ƙara aure, ina magana busa?
To ya zan ƙara aure kuma yanzu a ce a daga yarba da a APC abinci an hana ni, mata uku ga in banda ne sa yana bakwai sun rasu, yarba na zan sa.
Me damuwa ka da shi Umar Bush ɗin?
Wallahi barin gaya maka, ni wannan mai ahir ɗin Umar Bush ba Bush ba ko ba Roma ne ba ne ma hasada, amma dai ya kamata a ce wai da ni ma ko ahir ɗin kuke so in koma. Wallahi ni ma hin koma ahir ɗin, tunda dai ku kuna ganin Manjo Almustafa, wallahi sun matallahi kai ne mafitan Najeriya daga Barau sai Manjo Almustafa. Manjo Almustafa, in kai zaka iya, kai ne jirgin fitan al'umma, tunda yauran ba za su iya ba.
Yarbaɗi, mu ba iyakan mu muke koka ba, muna kokawa al'ummar Najeriya, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan kudu sun yi kuka ga Bola Tinubu, sun ce Tinubu mu muka zaɓe ka, ba za mu yadda mai ya tsada ba, shinkafa ta tsada, masara ta tsada. Yan arewa, yan kudu sun je sun haɗe kai, yanzu kaya ina saukowa. Mu yanzu Baba Buhari ya zo ya ɗora mu ɗoɗar, ya zo ya ɗora mu a wani layi. Najeriya wallahi Yarbaɗi a sallan nan wani bai tuba.
To wai a ƙarshe dai me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga mai girma Mejo Hamza Al-Mustapha, wallahi azimu 2027 kai zami a Najeriya, ka danno kayan aiki a cigaba da shiri.
Ɗan kuda.
Manjo Hamza Al-Mustapha shi kaɗai zai ɗauka wannan shirin da muke tunda 'yan APC da 'yan Kwankwasiya sun kasa.
Anya ko Ba za a ce wata kwangila.
Ba wata kwangila.
Injiniya, saƙonka na ƙarshe.
Mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ƙara ɗamara gurin kawo ƙarshen bala'i da masifa da jam'iyyar APC ta ƙaƙaba mutane. Ya za ku ɗauko mana tallan wani tsari, tsarin da ba ma mu zo mun yarda da shi ba? Kun manta wai wanda ya sauka daga me ya fara? Kun manta abubuwan da ya zo mana? Duk wanda aka tsalala masa bulala akan shugabancin Najeriya ya fito ya sha wahala, wallahi ba za mu yarda ya mulke mu ba, domin kar mu je mu koma gidan.
Sharbadi, ko kai zaka taimaki Najeriya, wallahi za mu zaɓe kamar Manjo Almustafa, kai ne mafitar Najeriya. Mun ji mun gani, wallahi wallahi muna yin ka, ka zo ka ɗau nauyin mu. Mu wallahi sun matallahi kai za mu yi 20 ba iyaka, ba zan ma iyaka ba in Allah da kai.
Muna godiya, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.